Nake a Najeriya ban taɓa jin shi ba, jama'a. Yau a Murya America. Tun da nake a Najeriya ban taɓa jin tonan asiri wanda ya kai matuƙar tonan asiri irin wannan ba, da irin matuƙar lalacewa da ƙasa ta yi. A ƙarƙashin haka sai ka ce abin da ke faruwa a Najeriya na state of insecurity, wallahi farawa aka yi. Idan mutum yana Azare a jihar Bauchi, ana ɗaura mai aure, ana biki, an yi kisan kai a Legas, amma an kira shi an ce ya ce shi ne direban motar wanda ya tuka aka je aka yi kisan kan. Yana musulmi, kuma musulmi ne za a yi wa wannan sharrin, kuma suwa za su yi sharrin? Kafirai. Amma an mai alkawari za a sai mai gida, za a kai shi Makka, za a ba shi kuɗi. Saboda haka ya yi wannan. Yau da daddare nake so zan bi intanet in kwafe wannan program, sai mu saka shi cikin archives ɗin. Wata ran za a buƙace shi, babu shakka. Musulmi ne Bahaushe ya fito da kanshi yake furta wannan. An rasa laifin da za a kama Almustafa da shi, an rasa laifin, sai aka kira shi. Saboda me? Saboda ya taɓa aiki a gidan ɗan Abacha. Ba fa yana aiki a lokacin ba, ya taɓa aiki kafin wannan lokacin. Aka ce abin da ake so kawai ya ce shi ne ya tuka motar. Allahu Akbar. Na daga cikin gogewa a aikin jarida da Muryar Amerika suka nuna mana a yau, da suka tashi ɗauko lauyan da zai comment, sai suka tafi Jos, suka ɗauko arne, baƙin arne lauya, ya proving ɗinsu under the constitution of the land. Ya ce wannan shirme ne, domin abin da aka yi, an yi conspiracy ne, an haɗa kai ne akan kisan kai kenan. Da shi wannan da yake ba da shaida, ya za a yi setting ɗin shi free? Ya ce shi wanda ya ba da shaidar yana cewa shi ya tuka mota aka je wurin kisan kai. Ya ce don me aka ƙyale shi? Ya ce daga nan za a gane, ya ce ba shari'a aka yi ba. Kafiri ne, bakin kafiri Birob. Wallahi wannan abin, jama'a, na wuni ina tunanin Najeriya ta kai wannan matsayin. Eh, to abin da ke faruwa ɗin nan yanzu kaɗan ne. Kuma wallahi bari ku ji, Allah ƙarya ne, addu'a ba za ta yi maganin wannan. Wallahi mu daina yaudarar kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yad'u Allah. Addu'a wallahi ba za ta gyara wannan halin ba. Kuma da Allah ya tashi wulaƙanta ƙasar, gashi sai ba a kawo mata hari daga waje ba. 'Yan ƙasan ne, yara ƙanana, 'yan shekara 9, 10, 15, 'yan 28 su ne manyan ciki. Gashi nan sun ritsa ƙasar kaf. Duk wanda ya ce baya cikin tsoro, ƙarya iki. Me yasa? Nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Zalunci ya kai irin wannan. Abin da zaka ce, mutum nawa yanzu aka kashe a irin wannan shari'ar kenan? Yanzu wannan Allah ya tona mana muka ji. Me kake tunani in ba dan mai galihu ne irin Almustafa, wanda shekara 10 'yan jaridu suna ɗauko labaran ba, da wani ne da tuni an manta da shi, ana yin wannan hukuncin an je an kashe shi. Haka ake a ƙasar nan. Yara ne muka je muka same su a State CID a nan Kaduna, jama'a. Yara ne 'yan ƙanana, wai ana jiran su balaga ne wai za a kashe su.